Masu kallon da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin labarunmu na sashen Hausa na wannan rana ta Talata. Yau muna 9 ga watan Zulhajji, hijira fiyan halitta daga Makka zuwa Madina shekara na da 1447, wanda yi daidai da ranar 24 ga watan Mayu, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara na 2026. Ga cikakkun labaranmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Musoma da labaranmu a fadar shugaban kasa, inda a ranar yau ina Talata ne shugaban kasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani ya karɓi takardun izinin zaman su a cikin wannan kasa a matsayin jakadu na ƙasashe guda biyar da suka zo a nan babban birnin Yamai. A ranar yau ina ne shugaban kasa ya soma karɓar wato takardar izinin zamanta a matsayin jakadar ta ƙasar Spain, cewa da Madam Gloria. Bayan ta ne dai shugaban kasa ya karɓi takardar izinin zaman shi a matsayin jakada na ƙasar Morocco a da ke da zama a nan babban birnin Yamai, wato Muhammad Ibro Marat, wanda bayan shi ne kuma shugaban kasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani ya karɓi takardar izinin zaman shi a matsayin jakada na ƙasar Turkiya da ke da zama a nan babban birnin Yamai, wato Uzgur Arsalan. Bayan shi ne kuma shugaban kasa, babban Janar Abdulrahman Tchiani ya karɓi takardar izinin zaman shi a matsayin jakada na ƙasar wato Bangladesh da ke da zama a birnin Tripoli na ƙasar Libya, cewa da General de Division Mohammed Habib Ullah. Bayan shi ne kuma shugaban kasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani ya karɓi takardar izinin zaman shi a matsayin wato jakada na ƙasar Gine da ke da zauna a birnin Bamako, cewa da Ansuman Kamara. Bayan shi kuma shugaban kasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani ya wato gudanar da wata gana wata musamman kan mahimmancin aikin su da ma alakar da ke tsakanin ƙasashen da suka turo su da wannan kasa ta mu ta Nijar. Yau take ranar 9 ga watan Zulhajji, wato ranar Arfa, wanda al'ummar musulmi a faɗin duniya suka hau Arfa a nan wato kasa mai tsarki, wanda yana ɗaya daga cikin shika-shikan aikin hajji kuma yana ɗaya daga cikin farle na addinin Islama. Al'ummar musulmi dai sun yi amfani da wannan dama, musamman 'yan ƙasar Nijar, domin gudanar da addu'o'i, saloli na kunusi, domin roƙo Allah madaukakin sarki da ya ƙara tabbatar da aminci da tsaro a cikin wannan ƙasa da ma yankin IOS. Alhaji Kasum Mutari da Alhaji Usman Abdu Junior su aiko da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Aikin hajji na daga cikin rukunan musulunci guda biyar. Sannan shi kanshi aikin hajji yana da matakai wato daban-daban. Daga ciki akwai wannan tsayuwa ta Arfa, rana mai ɗimbin mahimmanci a musulunci, rana mai ɗimbin tarihi a sha'anin musulunci, rana wadda Allah maɗaukakin sarki shi kanshi ke nuna jin daɗin shi da murnar shi kasancewar wannan tururuwar al'umma musulmi da ke neman yardar shi da ke bauta mishi, maza da mata daga kowane sassa na faɗin duniya. Wannan tsayuwa ta Arfa, Allah kaɗai ya san yau irin dubunnai ko miliyoyin al'ummar da suka taru domin yarda Allah maɗaukakin sarki. To menene ake ni da matsayin tsayuwar Arfa a musulunci? Wani irin romo ko wani irin sakamako musulmi ke dacewa? Tambayar da muka ma wasu daga cikin malamai magada annabawa waɗanda su kasance a nan ƙasa mai tsarki don ƙara wayar da kan jama'a game da mahimmancin ita wannan rana. Mu saurare su.
A ranar Arfa a yau, matsayinta a musulunci a taƙaice shine rana ce mai girman gaske wadda Allah subhanahu ta'ala ya sabkar da aya wadda ke cika addinin musulunci a wannan wuri zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Rana ce wadda Annabi Adam alaihi salatu ya sauko da shi da Hawwa'u suka zo wannan wuri suka haɗu a cikin wannan farfajiya, da haka tana da matsayi a ga musulmi. Rana ce wadda take muke zakkuwa muke cika aikin mu, rukuni na biyar a cikin arkanin Islam guda biyar, yadda ya tabbata a hadisi ingantacce cewar an gina musulunci akan ababe guda biyar. Waɗannan ababe daga cikinsu akwai aikin hajji. Da kan wani musulmi wanda ke da imani cikin zuciyarsa yana jin daɗi, yana murna, yana farin ciki da wannan rana. Da haka rana ce mai matsaya a wurin musulmai, rana ta mai matsaya a cikin musulunci, rana ta mai tarihin gaske a cikin rayuwar musulmi da musulmanci insha Allah.
Hajji, Allah ya samu yi aikin hajji lahiya, mu wanye lahiya, kowa ya koma ƙasar shi lahiya, iska iyalin shi lahiya. Kuma mu yi ta ma ƙasar mu addu'a da ƙasashen duniya gaba ɗaya, mu yi ta ma Nijar addu'a ya ba mu zaman lahiya, kwanta hankali da aminci. Allah ya maimaita mana shekaru masu yawa masu albarka. Allah ya ba mu damana mai albarka. Allah ya buɗi kowa, Allah ya mai buɗe, biya mai buƙatar shi. 'Yan Nijar, Allah ya saka muku da alheri, da 'yan ƙasar duniya gaba ɗaya, balle ƙasashen Afirka.
To wannan tsayuwa ta Arfa, makoman mu gabaki ɗaya aljanna, domin Allah maɗaukakin sarki Ta hanyar manzonsa, manzon tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya yi alƙawalin duk wanda ya samu tsayuwar Arfa, hajji ta cika, kuma yana daga cikin kyakkyawan makoma gobe ita ce aljanna.
Har yanzu a ƙasar Makka, inda wato alhazai na wannan kasa ta ta Nijar a wato wurin da aka tanada musu musamman ma a garin Mina. Abokan aikin mu da a hali yanzu ke tare da rakiyar su Alhaji Kasum Mutari da Alhaji Usman Abdu Junior su aiko mana karin bayani kan yadda ake ci gaba da kula da mahajjata na wannan kasa ta ta Nijar, musamman ma a yankin Mina.
To a gaskiya bana dai alhamdulillahi, tun daga daren jiya har zawa yau da safe kwana aka yi ana jigilar mahajjata daga Makka zawa wato Mina. Mina kamar yadda aka sani mataki na farko na soma gadan-gadan ayyukan haji. Mina wadda za a ce tubarkalla ta samu gyaran huska da dogon kwaskwarima domin wato tarban mahajjata na bana. Kuma magabatan ƙasarmu da wannan hukuma mai kula da shanan aikin haji da umara wato koho, nan ma ba a bar su ba a baya, sun ɗauki dukkan ƙwararren matakan da ya kamata kamar sauran ƙasashen duniya musulmi domin saka mahajjatanmu cikin hanyoyin da suka dace don ba su damar sabke wato wannan farali na aikin haji, farali ɗaya daga cikin wato rukunai na addinin musulunci. Aikin haji kai bana kasancewar waɗannan mahajjata ga baki ɗaya wanda ba a bar ko ɗaya ba na jamhuriyar Nijar har zawa nan Mina tare da gangariyar motoci da aka keɓe, tubarkalla alhamdulillahi. Na farko dai masabki ya yi kyau, na biyu abinci ya gamsar, tarbe kuma ana nuna cewar Alasan barka. Don haka dukkan waɗannan mahajjata tubarkalla mafi yawansu da muka tuntuɓa yau da safe na nuna jin daɗinsu da farin cikinsu da kuma gamsuwarsu kamar haka.
Abin da za ni iya in kwatanta, tun mu muka gane cewa abun yana da tsari, kuma mun ga tsari zahiri, tunda da muka zo mun ga tarbe a Madina, kuma da muka zo Makka mun ga tarbe, kuma da muka zo nan inda kuka tarda mu yau a mana shi ma kun gani abin da kuka samu tare da mu. Kenan za ni iya in ce muku gaskiya vraiment tsarin da muka gani ya wadatar.
To alhamdulillah, muna yi wa Allah godiya da ya kawo mu wannan ƙasa mai tsarki mai albarka, ƙasar Makka. Alhamdulillah, tun tasowar mu tun daga Yamai har zuwa shigowa jirgi da isowa Madina da kuma isowa nan Makka, a ɓangaren abin da ya shafi tsare-tsare tun daga ayyukan da gwamnati suka tsara da wanda agence agence suka tsara. Alhamdulillah, mun samu tarbe da kulawa da mutuntawa yadda ya kamata. Duk da shi dan adam tare yake bai cika goma ba, duk abin da za a yi sai an samu wasu kurakurai. Amma ga yadda muka ji abubuwa da suka faru a baya da abin da mu muka zo muka gani, mun ga bambanci da abin da muka ji da kuma wanda muka gani wajen samun ci gaba da kuma kulawa da alhazai da mutunta su da kuma kimanta su. Haka ba abin da za mu ce sai godiya ga shugabanninmu.
To tun daga dai garin nan na Mina, in Allah yarda za a zarce a nihi Arfa. Arfa ɗaya daga cikin manya-manyan wato rukunai na aikin haji. Malamai da dama ta hanyar wato wa'azi da suke shiryawa a huskar wurare daban-daban inda aka sabke wato waɗannan mahajjata na ƙara jayo hankalin jama'a bisa ga mahimmancin aikin Arfa, bisa ga mahimmancin tsayuwar Arfa, domin ita ce ma in ta karɓu cikin ikon Allah to aikin hajji ya karɓu. Shi kuma karɓuwar aikin hajji kamar yadda malamai ke bayyanawa yana da kyau a yi taka tsantsan a kai, kuma ta hanyar wannan aiki na Arfa lalle babu shakka makoma cikin ikon Allah sai aljanna. Allah sa a dace, amin summa amin.
A ci gaba da ziyarce-ziyarcen da take yi a cikin kasuwanni na wato karkara, Hajiya Maryama Sarki Abzin wadda ke gudanar da wannan ziyara ta gani da ido bisa umarnin fadar shugaban kasa, shugaban jamhuriya babban shirin Abdulrahman Tchiani. Wannan karan Hajiya Maryama Sarki Abzin ta da zango ne a yankin kasuwar Libore da ke ci a kowace ranar Litinin, jiya kenan. Wannan kuma domin ganin halin da 'yan kasuwar ke ciki da kuma halin farashin wato kayayyaki na masarufi. Ba shakka kuma a wannan rangadin da Hajiya Maryama Sarki Abzin ta yi, ta gano mai idanunta abubuwan birgewa kan yadda al'umma ke bayyana wato godiyarsu da jin daɗin su kan wato wannan gwamnati da ta yi komi domin kawo sauƙi zuwa ga dukkanin al'umma na birni da ma na karkara. Kamar yadda za ku ji ƙarin bayani ta bakin Hajiya Maryama Sarki Abzin.
Ya hayu ya kai mu abin godiya, annabin rahama, abin yabo, sallallahu alaihi ta'ala wa sallam. Masu kallon sauraron mu, barkamu da wannan lokaci, barkamu da saduwa a daidai wannan lokaci, inda tun daga babban birnin Yamai muka ka ziyara a nan gari mai albarka na Libori, inda kasuwarta take ciyo na Libori, wato Litinin 25 A cikin watan Mayu shekara 2026. Ba tare da ɓata lokaci ba, yau mun zo cin kasuwar Libori, kuma wannan shiri na musamman ne daga fadar shugaban ƙasa a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, mai girma babban General Abdulrahman Tiani, shugaba mai adalci, inda ya ce ya kamata mu tashi mu tattaki duk inda kasuwanni suke ci, mu zo mu ka ziyara, mu ji wa'annan 'yan uwanmu 'yan kasuwa da abubuwan da suke kawowa, wato da abubuwan da suke saidawa, da kuma 'yan ƙasa zawar da suke yi suke sayan abubuwa waɗanda za su sarrafawa a gidajensu, kayan miya ne, a ɓangaren abinci ne, a ɓangaren komai ma na rayuwa na duniya. A nan kasuwar Libori kowace ranar Litinin wato take ci, kuma ga mu tsumbul a cikin kasuwar. Sai na ce wannan wato ya yi kyau, ya yi daidai wanda aka ɗauka a ɓangaren fadar shugaban ƙasa, wanda shugaban ƙasar da kansa ya ce mu zo mu ji koken 'yan ƙasa da kuma daɗinsu da murnarsu inda wannan aiki nasu ya kai gare su, 'yan ƙasa suke murna. Sai ku biyo mu sau da ƙawa, ga mu cikin kasuwar tuni, kuma za mu je wajen wayanda suke sayar da saidawa don mu ji labari, gudunmuwarsu da bayanansu da za su yi a daidai wannan lokacin.
Sannu sannu Nijar ban ga laifinki ba.
Ga mu nan kasuwar Libori. Tiya hatsi yana 150, wai 120, shinkafa jika guda. To, sai mi kuma? Masara dala 100 har 80 ana bari. Wallahi akwai sauƙi yanzu. Tun da yanzu shekaran jiya kasuwar Kwalo jika ba 20 20. Shinkafa, wake jika ba 20. Ana baɗa, ana sa a rage. Abin ga gujiya jika da, wai, 120. Aya jika da 140 ko? Lamti jika da 50. Mulkin Tiani wallahi alhamdulillah akwai sauƙi. Komi da komi wallahi komi ya tai daidai ko ba gaskiya ba, alhamdulillah wallahi muna yabo da godiya ta tabbata ga Ubangiji.
Ni daga garin Malam na zo cin kasuwa nan ga. Na zo sai da ware. To yanzu ware ke san ba lokacin shi na ba, yanzu akwai tsada gare shi. Da na bai da tsada amma yanzu akwai tsada gare shi. Tun daɗewa na muka sayen shi muna aje shi. Lokacin na ana samun buhu jika 6, jika 5. Yanzu ya kai ma jika 10. To abinci an ce dai yayi arha. To mu talakawa na abinci yayi arha tun babu shi cikin hannun mu, ai ba mu gani arha shi. Amma alhamdulillah abinci yayi arha. Allah ya ƙara sa yayi arha kuma dai.
Daga Dare Bangu na huto. Na zo cin kasuwa, na ci kasuwar Libore lahiya lau, zan koma gida lahiya lau. Wallahi kasuwa alhamdulillahi, mun gode ma Allah. Shugaban Sani muna goda shi, muna goda mishi, Allah sa mishi albarka. Allah sa ya daɗe a cikin abun nan ikon shi. Wallahi alhamdulillahi mun gode. Wallahi kaya alhamdulillahi babu tsada. Wallahi babu tsada. Wallahi babu tsada yanzu, abinci babu tsada.
Shekaran jiya ma da mun ka samu juna can Bankuku, muka ta neman rago ba mu samu. Yanzu kuma yau na to kasuwar Libore. Yanzu yanzu dai ne, donc mu da mai rago muka shirya. Ya saida mini shi jika 160.
Ni ne Suleimana Tanko, mushe ne ni na Indunga, santar ɗin Indunga, kuma na zo nan kasuwar Libore neman bisashe. Kuma alhamdulillahi na samu irin ƙarhina. Irin ƙarhina kuma daga nan sai mu yi profiter da micron ku, mu ce mun gode ma gwamnati da wagga initiative. In ba dan da suka yi hangen nesa, bisashen ga ba su ta da ko ƙaho ba mu samu. Ko ƙaho, alhamdulillah, kun ga yanzu kun zo 19 heures moins, amma kamar yanzu ne kasuwar ta shiga. Kuma ga bisashe ba su taɓuwa, alhamdulillah. Sai dai mu ce alhamdulillah. Kun ga wanga sabon tsari da suka bullo, in dai Allah ya ba mu yawancin rai, insha Allah ta'ala, nan da shekara 2 ba mu ƙara zuwa mu tara hannu wani wuri kuma. Sai dai mu ɗauki abinci mu, shinkafa mu, mu ɗauka mu kai ƙasashen waje. Amma alhamdulillah, nan mu Ndonga muka wuto. Yanzu Ndonga jika 8 ake sai da buhu na shinkafa fadi wanda ba a kwalkwale ba, wanda ba hudda dissa ba. Kun ga kenan nan da shekara 2, alhamdulillah. Sai dai mu ce mu yi musu fatan alheri, Allah ya bar su, Allah ya kama musu, kuma Allah ya riƙa musu.
A ranar gobe in Allah ya yarda, Laraba kenan, al'ummar musulmi a faɗin duniya, cikin har da wannan ƙasa ta mu ta Nijar, za su gudanar da wato sallar layya. Akan haka ne a ranar yau ina abokan aiki mu suka yada zango a cikin kasuwanni na nan babban birnin Yamai domin ganin yadda al'umma ke ci gaba da gudanar da hada-hadar kasuwancin wato dabbobi. Wannan bawan Allah ya bayyana ra'ayinsa kan yadda ya gano ma idanunsa, musamman kan ɓangaren farashin dabbobi. Ga abin da yake cewa.
Abin da ke faruwa dai gaskiya busashe bana sai dai a ce an gode wa Allah, saboda ni kan kaina ina sai da wannan bawan Allah shi na rako saboda shi ma zo ya duba, amma bana busashe sun yi tsada, sai dai mu ce alhamdulillah, amma bana dabbobi ba su tabuwa. Muna roƙon Allah ya sauwaƙa mana saboda wannan abubuwa, kasan duk abin da aka ce ma kamar irin haka dabbobi haka ko abin da ya shafi hawa abu, ba abin da yake karewa sai kan talaka, saboda mu ya mu talakawa mu ne ya kamata a ce muna sauwaƙawa akan abubuwa. Bai kamata ba a ce tsakaninmu a ce muna ƙuntatawa juna, bai kamata ba. To amma mafi yawanci mu ba mu ganewa, duk abin da zai je ya dawo kanmu ne zai kare, saboda shi talaka duk yadda abu yake shine zai sha wahala. Amma dai muna fatan dai Allah ya sauwaƙa mana. Amma ina jan hankalin al'umma kamar irin harkoki haka wanda suka shafi layya ko wani abu, kayan abinci ko wani abu, dan Allah dan Annabi a riƙa sauwaƙawa. Kuma ina mai gaisuwa ga shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, saboda gaskiya bakin gwargwado ana yi kuma muna gani. Ubangiji Allah ya ƙara ƙarfafa mai gwiwa, sannan kuma Allah ka sa Allah tsare mana ƙasanmu da kuma kewayen ƙasanmu baki ɗaya da dukkan musulmi, duk inda musulmi yake, Ubangiji Allah ya tsare mu baki ɗaya.
Idan mun je a yankin Damagaram, musamman ma a wato karamar hukumar Dogo da ke cikin wato gundumar Mirya, al'ummar ne suka karɓa kiran magabata na bariki da na gargajiya, wannan kuma domin halartar wani babban jerin gwano na lumana gami da taron gangami tare da gudanar da addu'o'i da saloli na kunuti domin roƙo Allah maɗaukakin sarki da ya ƙara tabbatar da aminci da tsaro a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Al'ummar dai sun yi shi ne wannan kuma bisa nuna goyon baya kan gwamnatin CNSP. Abokan aikin mu na jihar Damagaram, Hajja Ya Atu Mamadu, na ɗauke ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Tururuwar al'umma ce ta kominikin Dogo da kewaye suka hito da fifi domin halartar wata tahiya ta jerin gwano da ta kama tun daga gusumcin gari har zuwa meri, ta nuna goyon baya ga magabatan ƙasar nan tare da yin Allah wade ga ɗabi'un Turawa da ke shiga shara ba shanu ga harkokin ƙasar nan da kuma na IOS. An samu halartar mashawarci na shugaban ƙasa Alhaji Bubakar Musa Garba, wanda aka sani da Babba, prefect ta departement Murya, Komandan Ramatu Abdullahi, da shi wakiltaccen hukuma na komin ta Dogo, Lieutenant Muhammadu Muhammadihu Isuhu, da sarakunan gargajiya da jagororin addini da haɗin gwiwar ƙungiyoyin mata da ake cema platform da na matasa. A lokacin da suka iso meri, bayan taken ƙasa da na IOS da 'yan makaranta suka raira, sai aka karanta sanarwar al'ummar Dogo da suka hito da ita, inda suka ƙara tabbatar da cikakken 'yancin goyon bayan su ga magabatan ƙasa, musamman ma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya General Darme Abdurrahman Tchiani da Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine, akan famar da suke yi na gina ƙasa a cikin wannan sabuwar tahiya ta refondation. Sannan suka yi tir da katsalandar Turawa cikin al'amuran ƙasa. Jim kaɗan bayan karanta wannan sanarwa, magabata na bariki da na gargajiya, kama daga prefect ta departement Murya, Komandan Ramatu Abdullahi, wakiltaccen hukuma na kominikin Gafati da Zarmu, Lieutenant Gorko Sidibe, da mashawarci na shugaban ƙasa Alhaji Bubakar Musa Garba, wanda aka yi sani da Babba, sun yi jawabi ga al'umma kamar haka.
Yau mun zo a nan Dogo da kuka nuna muna da kuna bayan shugaban kasa 100%. Mun ji daɗi sosai da sunan mambobin CNSP, da sunan Premier Minister Ali Lamine Zeine, da sunan shugaban kasa General Abdurrahman Tchiani, muna muku godiya. Kenan a ci gaba da addu'o'i.
Mutane sun bi wannan hanya ta refondation a kaka da wannan hitowa da kun yi, kun gwada da ku uwa ɗaya ne, uba ɗaya ne. Mai girma Général d'Armée Abdurrahman Tchiani, uban ƙasarmu ne, Mun gode da wannan tafiya yake. Allah ya riƙa masa.
A matsayina na mashawarci na musamman na shugaban ƙasa Général d'Armée Abdulrahman Tchiani, lokacin da aka yi juyin mulki, ƙasata na ga ta shiga cikin wani irin hali, na ga ya zama wajibi a gare ni in tashi in kawo gudunmuwata domin kare ƙasata daga faɗa cikin hatsari. A yanzu ne Général d'Armée Abdulrahman Tchiani da ya juyin mulkin nan ya sadaukar da ranshi, ba ku sani ba, sadaukar da ranshi ne, mu mun sani, shi yasa muka tashi muka kama mishi.
Daga nasu waje, wakiltattan hukuma na kominikin Dogo, Lieutenant Muhammadu Muhammadiyu Isu, da kuma mai daraja sarkin Dogo Isufu Musa, sun jinjina ma al'ummar ƙasar Dogo akan ƙoƙarin da suke yi na amsa kiran magabatan ƙasa.
Allah da ikonsa da ya taimaki ƙasarmu, sai ya zaɓa mini bawan Allah wanda zai taɓo Nijar gaba ɗaya da arzikinta da komi, mu zamna daram ƙasar, mu samu 'yancinmu. Tunda a da ba 'yancin ba ne, sai yanzu. Kun ga yadda bawan Allah nan yayi, muna nan tsaye bisa ƙahonmu, muna nan tsaye dare da rana tare da malumanmu, tare da al'ummarmu na karkara duk gaba ɗaya. Kuma za mu gaya Allah, kuma dama muna gaya mushi.
Mu bayyana muku da cewa an kawo ƙarshen wannan taron na kominikin Dogo tare da yin sabka da karatun Alkur'ani mai girma da addu'o'i domin Allah subhanahu wata'ala ya kare ƙasar nan, ya ƙara tabbatar mana kuma da kwanciyar hankali, ya ƙara tabbatar mana zaman lafiya da kwanciyar hankali da sabon arziki mai ɗorewa a cikin ƙasar mu ta Nijar har ma da ƙasashen AES.
Idan mun je a yankin Kolo, inda al'ummar musulmi musamman mata suka gudanar da salloli na kunuti gami da karatu na Alkur'ani mai girma, wannan kuma albarkacin wannan rana ta Arfa, wadda tana ɗaya daga cikin ranakun da Allah maɗaukacin sarki ka karɓa addu'o'i. Matan sun yi amfani da wannan dama domin kai kokan al'ummar ƙasar Nijar zuwa ga Allah maɗaukacin sarki da ya ƙara tabbatar da aminci da salama da tsaro da arziki da wadata a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar. A yayin da matan ke shirya wannan zaman taron karatu Alkur'ani mai girma, ya samu halartar magabata na bariki da na gargajiya. Administrateur délégué na Kwalo, Sumaila Ali Hamani, ya tofa albarkacin bakinsa inda ya bayyana ƙoƙarin da mata ke yi a wannan fannin tare da isar da godiyar gwamnati kan yadda matan ke gudanar da wannan aiki na alkhairi da zumuwar kama ma wannan ƙasa tamu ta Nijar. Mamata Zaku na ɗaya daga cikin waɗanda suka gudanar da wannan aiki na alkhairi, ta yi ƙarin bayani gaban manema labarai.
Godiya ga Allah Ubangiji Ta'ala da ya gwada mun wanga rana da mata suka hito da kwansu da kwarkwatansu suka zo nan muka kai kukanmu ga Ubangijinmu bisa kwanciyar hankali na kasa. Tunda in babu kwanciyar hankali cikin kasa, mace ke wahala, mace ake bari da yara. Kenan ya kamata mu kai kukanmu ga Allah ya kawo mun kwanciyar hankali cikin kasa, shine arzikin kasa. Wanda ba su zo ba, su ma suna can suna nan suna roƙon Allah. Can Makka akwai masu roƙon Allah, nan garin gama wanda ba samu daman zuwa ba suna nan suna roƙon Allah. Wanga abu mun yi shi ne, me yasa muka yi gaugawan yin shi? Tsakanin kwana 4 muka shirya shi. Muna da ƙungiya da magabatanmu mata masu hankali, masu lissahi, suka ba mu shawara, suka ce kafin mu yi foire ban mu cikin daɗin hankali, kwanciyar hankali. Tun da gashi nan na Mali ya hore mu 13 mai, kowa bai yi shi ba. Tun da mun yi rashi na Sadio Camara, Allah ya ji kansu. Bayan shi ne yanzu kittashi an rashin imani wanda suka bata, suka tai suka kashe mun sojawa, suka ɗauko mun sojawa, ban mu da kwanciyar hankali. Shine suka ba mu shawara, dan ne ba zuwa cikin wanga babban gida na Allah mu kai kukanmu, mu yi kukanmu ga Ubangiji, shi ke da magani. Mu talakawa ne, ban mu iya komi, komi karhin komi ne ban mu da shi da ke da karhi, shi ne sarkin samaniya. Mun roke shi, Allah Ubangiji ya sabko mun da kwanciyar hankali cikin Nijar. Allah ya sare shugabanninmu su Abdurrahman Tiani, su Ibrahim Traoré, su Assimi Goïta. Allah Ubangiji ya sare su, ya sare su gaba da baya. Allah ya sare kasanmu, sojawanmu da suke cikin filin daga, Allah ya ba su iko kashe waɗannan azzalumai na bisa réseaux sociaux, Allah ya ba da su.
Allah ya halaka su, na gida ne, na waje ne, mun roƙi Ubangiji Allah, Ubangiji ya nakasa su.
To madala masu kalamun sauraron mu, sai kuma gobe in Allah ya so ya yarda zan sake dawowa tare da ku ɗauke da sabbin labarai, amma a hali yanzu a madadin Abdulwahab Sabi da ke kan gidigam shine ya sada ni da ku. Salamatu Musa Isaka ta haɗa hotunan, ni kuma na gabatar Abdulrahman Malam Sidi nake fata Allah mai kwa mai komi ya ƙara tabbatar da aminci da tsaro da arziki da wadata a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Daga nan Tele Sahel, asuba ta gari, assalamu alaikum.